Ƙaura, gwamnati ba a taɓa ki a tsira.
A bi liman koko a canza masallaci.
Ga sabon gwamnan Kebbi Ƙaura.
A jihar Kebbi ga tafiyar adalci.
Gwamnati ba a taɓa ki a tsira.
Tun da siyasa a rigar 'yanci.
Ga sabon gwamnan.
Bari mu ji daga bakin shugaban wannan ƙungiya ta Hajiya Nasare Million Agenda. Duba ga mutane suna ta surutai akan wannan ƙungiya cewa ba su gane shin ta siyasa ce ko kuma ta taimakon al'umma ba ce.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ƙungiya tabbas irin wannan raɗe-raɗe ni ma ya shigo a kunnuwana cewa Hajiya Nasare Million Agenda shin ƙungiya ce ta siyasa ko kuma ƙungiya ce ta humanitarian services, wato taimakon al'umma da sauransu. So gaskiya na san akwai rudani, ko ba komai ya kawo rudani ga al'umma ba, duba da irin kila ayyukan da take yi. So ayyukan da take yi suna da cikin abin da ya kawo rudani, mutane sun kasa gane shin siyasa ce ko kuma a taimakon al'umma. Tabbas wannan ƙungiya ce mai riga biyu, a ƙungiya ce ta siyasa. Me yasa muka ce ƙungiya ce ta siyasa? Ƙungiya ce wadda ke talla ainihin manufofi da kuma irin hubbasar da Hajiya Zainab Nasare Idris Kauran Gwandu, wato babban uwar gida ta mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tana da manufofi kuma tana taimakon al'umma, marayu, gajiyayyu, bayar da ilimi da sauransu. So wannan ƙungiya shi ya samu ya dace mu ba da wannan sunan ƙungiya da ni da ainihin ita wannan. Me dalili? Saboda 'yar siyasa ce, mijinta ɗan siyasa ne, amma kuma zuciyar taimako gare ta. Sai muka ga bari mu fito da ƙungiya mai irin zuciyar Hajiya Nasare. Don shi na wannan ƙungiya sai a ga tana yaɗa manufofi na 'yan siyasa, musamman shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da magoya bayansa da kuma ainihin na tare da shi, musamman manyan da ke tare da shi, musamman mai girma a gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Bagudu, da kuma ita Hajiya Nasare, duba da irin yadda take taimakon mutane, irin zuciyarta da muka gani mu tana taimakon al'umma. Don haka babban manufar wannan ƙungiya shine taimakon al'umma, yayata ko mu ce fitowa da manufofi da ayyuka na wannan mata mai ilimi, mai albarka, mai daraja, wato Hajiya Nasare.
Wai me ayyuka ne wannan ƙungiyar take yi, tunda ka ce ayyuka take yi?
Ai kamar yadda ka ce, mutane suna ganin shin ta siyasa ce ko ta taimakon al'umma. Wannan ya nuna kai tsaye kenan tabbas wannan ƙungiya tana da ayyukan da take. A halin yanzu magana da nake maka, muna ba da training, wato horo akan abin da ya shafi koyon cosmetics, da za a koyi morning fresh, car wash, body sprays da sauransu, har Vaseline. Sannan a lokaci ɗaya yanzu haka muna kuma da waɗanda yanzu haka suna koyon kwamfuta, inda za mu koya ma waɗannan dukansu. Muna tunanin insha Allah za mu koyar ma kusan mutum 300 su iya sana'a, su samu ilimin kwamfuta da sauransu. Mataki na farko kenan inda muka sa gaba kenan. Sannan a halin yanzu ta ɗauko wani mataki na ganin cewa ta samar da ta zaburar da matasa akan abin da ya shafi rubuce-rubuce, wanda a halin yanzu mun yi aikin a rubutu na gasar rubutu mai taken muhimmancin matar shugaba a matsayin muhimmancin mace mai addini a matsayin matar shugaba ga al'umma, wanda yanzu haka mutane dai suna nan suna rubutu, kuma sun yi ma kulle za mu kuma karrama su da sauransu. So wannan shine ɗaya daga cikin bayan ayyukan da take yi online na yayata manufa, da kuma muna da competition da muke yi online ba duk bayan kwana 2, inda waɗanda suka yi nasara za a ba da 1 gig, 2 gig. A halin yanzu magana nake ce maka yanzu, abinda muka san cikin wata 3, wata 2 na kafar wannan ƙungiyar, mun bayar da kyauta ta gigabyte akalla ga waɗanda masu amfani da yanar gizo da suka ci tambayoyin mu akalla kusan 155, 155 gig waɗanda muka bayar da su, wanda kuma muna ba da certificate soft copy, wanda nan gaba za mu ba su hard copy da yardar Allah insha Allah. So ayyuka wannan ƙungiyar kuma yanzu aka sa gaba, an fara kenan insha Allah. Honorable Habibu Shehu Tarasa, a matsayinka na chairman na Education Committee na wannan ƙungiya ta Hajiya Nasare Million Agenda, wannan kwamiti naka me aikinsa, me manufarsa, me yake yi, me ya sa gaba?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah.
Alhamdulillahi, wannan kwamiti nawa da a ƙarƙashin a wannan ƙungiyar mai suna Hajiya Nasarar Million Agenda, kwamiti ne da ya yi duba da sauran ƙungiyoyi da akwai na siyasa a yau, sai ya fito da nashi salo domin nuna alfanu da fa'idodi da wannan ɓoye Allah take yi ta hanyar ilmantarwa, samun ma mutane ayyukan yi domin su dogara da kansu ta hanyar koya musu ƙananan sana'o'i. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya a halin da ake ciki ƙarshen wannan kwamiti nawa tana nan tana koyar da ilahirin al'umman matasa mutum 100, maza da mata, ilimin kwamfuta wanda yake ana gab da ƙare shi. A daidai kuma wannan gaba a yau mun kuma gaba mun buɗe taron koya ma mata sana'o'in da suka shafi man shafawa, man wankin kai, a turaren ɗaki da turaren a toilet da sauran abubuwan da suka shafi ƙananan sana'o'i domin su zamo masu dogaro ga kansu, su amfanar da kansu, su amfanar da sauran al'umma. Babu shakka akwai ƙungiyoyi iri daban-daban waɗanda yake ayyukansu shine liƙa poster kowa da sauransu. Mu muna so mu yi lura ga ayyukan da ita wannan mata ke yi domin mu ƙara ƙarfafa ta, domin malamai ke cewa ko Hausa ke cewa hannu guda ɗaya bai cinka. Da haka akwai buƙata a faɗaɗa, a buɗa. Sannan mun san tana da nata kwamiti da take irin wannan ayyuka, mu ma mun shigo ga wannan, kuma yanzu aka fara. Ana nan ana kuma a gasar rubutu kamar da shugaban ƙungiya ya faɗa. A ƙarshen wannan kwamiti ana koyon ilimin kwamfuta da kuma sana'o'i da aka fara yanzu. Insha Allahu ba da jimawa ba muna sa ran za mu kaddamar da taron koyar da ɗalibai guda 500 ilimin yadda ake amsa jarabawar JAMB, wato jarabawar gurbin shiga makarantu ne na gaba ga secondary school. Ba abin da Kebbi Local Government ba, muna so mu yaɗa shi, mu faɗaɗa shi ga dukkanin local government da muke da su, musamman mu fara da Kebbi Central inda mai girma a gwamnan jihar Kebbi yake jagoranta. Insha Allah gobe da ƙarfin Allah Kebbi Central za mu shiga mu zagaya mu yi ayyuka domin mu tallafa ma irin kyakkyawan ayyuka da wannan gwamnati ke yi, da kuma fatar a ɗan takararmu na gobe Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu zai mai wannan gurbi kuma zai tusa shi ƙara himma wajen ayyukan taimakon al'umma kamar yadda muka gani ga matar shi tun bai fito takarar gwamna ba. Da fata Allah shi mun jagora, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah shi ba mu nasara baki.
Sabon gwamnan Kebbi Ƙaura.
Kajin can daga famar tolo sun shiga tarko babu matsera.
Gaskiya ina farin ciki sosai saboda mun koyi sana'a da za mu dogara ga kanmu. Mahi yawancin mata suna fama da zaman banza, wasu su yi makaranta sun ƙare ba su da sana'a yi, wasu iyaka a zauna ko sabulu aka son a sayi gida ko turare ko wani abu ya tsaya baba ba ni, mama ba ni. Amma ta wannan sana'ar da muka koya za mu samu mu dogara ga kanmu, yadda za mu samu ƙarfi dai bai jiki ba, kaɗan kaɗan za ka fara yi, za ka fara gaba ka ci riba sosai, amma zuwa gaba idan ka yi hankuri za ka ci riba sosai.
A gaskiya dai ina farin ciki sosai kasancewa na kasance ba ni da sana'a yi. Wannan ƙungiya ta tallafa mana sosai har yadda ba ma tunani. Ta kira mu muna gida zaune kyauta, ta raba muna fom kuma ta koya mana sana'ar da ko ba yanzu ba wata rana za mu riƙe kanmu. Kuma wannan sana'ar da aka koya mana, matuƙar muka riƙe, wata rana mu ne abin misali a cikin al'umma. Kuma ina godiya sosai ƙwarai ƙwarai da wannan ƙungiya, kuma ba zan manta da ita ba. Da za a ce shugabanninmu gaba ɗaya za su zama tamkar irin yadda waɗannan mutane suke tausayin al'umma, a ɗauko wanda baya da sana'a a koya mishi sana'a don tallafa wa kansa, da yanzu duka ƙasarmu ta wuce inda take a yanzu.
Gaskiya na yi farin ciki matuƙa da wannan sana'a wanda muna zaune gida an kira mu an ba mu forms ɗin ga kyauta, kuma an koya mana shi kyauta, kuma masha Allah gaba ɗaya cikin mutanen da aka koya mu kowa ya iya. To wannan ma babban farin ciki ne, kuma mun samu abin da za mu iya dogara da kanmu, kuma mu koya ma haƙannanmu da uwayenmu, wanda kowa ya zai kasance yana da abin dogaro da kanshi ba sai ya dogara da wani ba.
To wata fata ke ma ainihin ita wannan ƙungiya kanta?
Fatan da nake ma wannan ƙungiya na Hajiya Nasare Ƙaura Gwandu Million Agenda shine Allah ya bata sa'a ya kuma taimake ta yadda ta ɗauko ayyuka na taimakawa matasa da manya da ƙanana na su samu abin dogaro da kansu.
Ƙauren
Ina mata fatan alkhairi, kuma Allah ya kama mata Kuma ya cika mata burukanta na alkhairi.
Gaskiya da farko dai zan ce na nuna farin ciki kuma ina godiya ga Allah sosai, sannan da wadda ta ɗauki wannan nauyi na program ɗin da muka yi, sabida a kowane lokaci mafarki na bai wuce in koyi kwamfuta ba. Sannan kuma gashi na koyi kwamfuta cikin sauki da izinin Allah da ɗaukakar da wannan Hajiya Nasare ta yi muna, sai dai mu ce mun gode wata kuma mun gode ma Allah.
Na farin dai za mu ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da nuna muna wannan rana, mun fara lafiya kuma mun gama lafiya. Kuma dangane da farin ciki, dukkaninmu muna farin ciki da Allah ya nuna muna cewa mun yi wannan aiki na kwamfuta training. Kuma wannan shi zai ba mu dama, ko kuma in ce zai karfafa mana zuwa ga karatunmu da wasu ayyuka namu, saboda idan mun lura yanzu kwamfuta ita ce komai. Dukkanin waɗansu sha'anonin rayuwa sun koma basic kuma kamar kwamfuta ke. Kuma an taɓa muna ta kowace hanya daga cikin kwamfuta abubuwan da muka koya, duk inda kake za ka iya amfani da ita. Wa gida kake kana so ka yi amfani da kwamfuta, za ka iya yi. In ma game ne za ka yi da kila kannanka ko wasu yara daga cikin gida, za ka iya yi. In ma aiki ya kama an ɗauke ka aiki ma'aikatayya, to duk kwamfuta ne. So ni dai farin cikin da zan nuna, za mu yi godiya ga wannan kungiya ta Hajiya Nasare Millions Agenda da Allah ya sa ta bamu wannan damar ba tare da mun biya ba kuma mun amfana. Kawai fatar mu Allah ya biya musu burinsu kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma muna godiya sosai.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala da yasa ina cikin beneficiaries ɗin da sun ka samu wannan dama ta koyon kwamfuta kuma free training. To gaskiya alhamdulillah, duba da ganin cewa kwamfuta abun so ce ga kuma abun da ake mafi yawanci in mutum yana da ilimin kwamfuta za ka ga cewa ana buƙatar shiga wuri ko misa qualification ɗin mutum, in bai da kwamfuta za ka ga cewa akwai wurin da dole dole sai da ita. To gaskiya abun amfani ce sosai, sannan kuma muna farin ciki da godiya da wannan training ɗin da an ka bamu.
Gaskiya ina farin ciki sosai da ni zama ɗaya daga cikin ɗaliban da aka koya wa kwamfuta. Gaskiya ina mai matuƙar farin ciki don ko da ni zo gaskiya ko kwamfuta ban ma san yadda za a yi in kunna ta ba. Amma yanzu alhamdulillah, ka gani yanzu ba kunnawa ba. Na gaskiya na ɗan iya abubuwa gaskiya da yawa, ba ma ɗan iya ba, gaskiya ganin naka ni babu abin da za a gwada mini yanzu.
Gaskiya ina cikin farin ciki, ina mai jin daɗi da wannan training da mun kai har yau mun kai mun kammala, mun kai ga yin exam. Gaskiya ina mai farin ciki kuma ina jin daɗi sosai. Gaskiya wannan kungiya babu abun da zan ce sai dai ina mata fatan alkhairi bisa wannan abu da ta yi muna na jin daɗi na ƙaruwa. Gaskiya ina mata fatan alkhairi ga abin da suke nema, Allah kuma ya bada sa'a ya taimaka, Allah ya sa mu ma mu dace.
To, alhamdulillahi, yau dai gashi wannan kungiya Hajiya Nasare Million Agenda ta kawo ƙarshen shirye-shiryen da ta sa, musamman training na inda ya shafi kwamfuta da kuma na harkar cosmetics. Alhamdulillahi, mun yi nasara, babu wata matsala da aka samu, sai dai kawai mu ƙara gode ma Allah Subhanahu wataala. Su kuma ina kira ga beneficiaries na wannan program da su tabbatar da su yi amfani da wannan ilimi da suka samu, musamman masu cosmetics, na wurin ganin cewa ya zama wata hanya ta sana'a gare su, insha Allah. Assalamu alaikum.
Baka da wasa.
Ga sabon gwamnan Kebbi Ƙaura.
Garkuwa cancanta da kamala a tassa an kai ma dan ka isa.
Gwamnati ba a taɓa ki a tsira.
Kowa iya allo na sai ya wanke domin ci gaba a burinsa.
Ga sabon gwamnan Kebbi Ƙaura.
Abubakar da jani mu zaga in na taho domin na ga ƙaura.
Ga sabon gwamnan Kebbi Ƙaura.
Shi dai ne mafita ga Kabawa.
Atiku Bagudu, Nasiru Ƙaura. Gwamnati ba a taɓa ki a tsira.
Sai yana san ka dole na saka maji da